Wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku alƙawali tun jiya cewa za mu tattauna tare da Sanata Sadiq Abubakar Sadiq Yar'adua game da abin da ya shafi tarihin shi da kuma takarar shi ta gwamnan Katsina a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. To, cikin ikon Allah da taimakon shi dai gashi muna tare da mai girma sanata. Sanata, barkamu da warhaka.
Barka ka dai.
To, kamar yadda muka yi alkawali jiya, kana kuma mun shiryo tambayoyi wanda al'umma insha Allah ta'ala za su ji daga bakin sanata abin da ya shafi tarihin rayuwar shi, duk da dai sunan da kuma fuskar ba baƙuwa ba ce ba a Katsina, a jihar Katsina, kuma a siyasa ta Katsina. So amma za a ƙara ji daga bakin shi, kuma an ce waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Sanata, wane ne Sadiq Yar'adua?
To, ni an haife ni ne a cikin garin Katsina a shekara ta 1960. A wato ranar 6 ga watan Yuni na wannan shekarar. Na yi makarantar firamare a Rafuka, a makarantar da ake cewa Gidado Primary School. Bayan na gama, na wuce makarantar horon malamai da ke Daura, wato a lokacin wadda ake cewa Emergency Teachers College Daura, inda na je na yi karatun sakandare. Bayan nan na wuce Jami'ar Bayero da ke Kano, inda na yi digiri na farko tsakanin shekara ta 1981 zuwa 1985, inda na fito da digiri da ake ce ma BA Mass Communications. Wanda kuma a wannan shekara ina ɗaya daga cikin mutum huɗu da suka fi kowane zara wanda suka kammala karatunsu a wannan shekara. Na fito da digiri mai matakin 2-1 a wannan fannin. Daga bisani na koma wannan jami'a dai ta Bayero da ke Kano, inda na yi a digiri na biyu a karo na farko, a digirin kuma shine na MBA, wato Masters a Business Administration. Bayan nan na je Jami'ar Lagos a shekara ta 1986, inda na ƙara yin wani digiri a you know, na biyu a matakin wato babban digiri, inda na yi abun a kan kimiyyar siyasa. Shi ma nan na fita kusan da digiri mai kusan za a ce first class a wannan karatun masters da na yi. Bayan nan na tafi Jami'ar Sussex da ke birnin Brighton da ke ƙasar Ingila, inda na ƙara yin wani digiri still dai na biyu, wato masters a kan harkokin ƙasa da ƙasa, wato international relations, wanda na kammala wannan karatu a shekara ta 2016. To, bayan nan kuma yanzu haka ni ɗalibi ne a jami'ar da ke birnin Hull a ƙasar Ingila, inda nake karatun dokta a kan fannin shari'a.
So kamar yadda kuka ji, idan kuna tare da mu yanzu haka, a kai tsaye muke watsa muku wannan shiri. Muna tattauna da Sanata Sadiq Abubakar Sadiq Yar'adua game da tarihin rayuwar shi. Kamar yadda kuka ji, kun ji ya fara tun daga haihuwar shi zuwa karatun shi haka. Kafin mu shiga a fagen siyasa, za mu so mu ji sanata ya mana ƙarin haske ko kuma bayani akan ayyukan gwamnati kai tsaye.
To, da na hito daga makarantar horon malamai ta Daura, na fara a teaching ne a wata primary school da ake ce ma Sada Primary School a garin Kankiya. Bayan nan na dawo nan Katsina, inda na fara a koyarwa a Farin Yaro Primary School da ke cikin birnin Katsina, inda ma har wani lokaci na zama muƙaddashin headmaster a wurin. Bayan nan an maida ni Garama Primary School, nan ma na koyar. Daga baya kuma aka maida ni garin Bakiyawa Primary School, inda na je can ma na yi wannan aiki. To, bayan nan still kafin in koma jami'a, na yi aiki da a matsayin akawun kuɗi a ƙarƙashin ma'aikatar kuɗi ta jihar Kaduna na wancan lokacin, amma a ofisoshin biya na Daura da na Katsina a matsayin akawu. To, bayan nan kuma da na gama university, na yi ayyuka da dama.
Kaɗan daga cikinsu shine na yi aikin ɗan jarida mai tura rahoto kai tsaye zuwa jaridar Today. Daga nan kuma na zama editan shiya, inda aka kai ni Lagos, na covering Dodan Barracks lokacin Janar Babangida yana shugaban ƙasa. Kuma na zama editor na Lagos da kewaye. Daga baya ma na zo na zama editan jaridar baki ɗaya mai tace labarai a Kaduna. Bayan nan na yi aiki da gidan rediyo na BBC da ke London a duka sashen Hausa, sashen Turanci na wannan gidan rediyo, ko kuma in ce sashen Afirka baki ɗaya, da na Turanci da na Hausa, inda na riƙa tura rahotanni daga Afirka in particular. Amma banda ma Afirka ɗin, na yi rahoton a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya baki ɗaya daga Italy. Na yi kuma ta wasan ƙwallon yara matasa wanda ake cewa under 17, wanda aka a Scotland, inda can ma na riƙa aikawa da rahotanni ma wannan gidan rediyo na BBC. Daga bisani ina rahoto daga Liberia lokacin da ake yaƙin basasa. Gwamnatin jihar Katsina ta naɗa ni a matsayin babban jami'i mai magana da yawun gwamna a lokacin Kanar John Yahya Madaki. To na karɓi wannan, na zo ne wannan aikin. Bayan da kuma mai girma gwamna Alhaji Sa'idu Barde ya zama gwamnan jihar Katsina, sai ya sake mai da na wannan mataki na jami'i mai magana da yawun gwamna. Daga nan na ɗan gaji da zama yin aiki a cikin jiha, sai na koma a Lagos, inda na yi aiki a matsayin babban jami'i mai kula da hada-hadar shigowa jiragen ruwa a Najeriya a ƙarƙashin hukumar National Maritime Authority, yanzu wadda ake ce ma NIMASA. Bayan nan kuma General Olusegun Obasanjo ya naɗa ni a matsayin babban darakta a wannan kamfani da ake ce ma Nigeria Ports Authority, wato kamfani da ke kula da tashoshin jiragen ruwa na Najeriya, a matsayin babban darakta. To sannan kuma na yi ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙaramar hukumar Katsina a majalisar wakilai ta ƙasa baki ɗaya tsakanin 1999 zuwa a shekara ta 2003. Na kuma zama babban hafso, babban, ko kuma in ce shugaban ma'aikatan ofishin kakakin majalisa na majalisar wakilai ta ƙasa, wato Right Honorable Aminu Bello Masari, daga shekara ta 2003 zuwa 2007. Sannan na wakilci kuma shiyar Katsina a majalisar dattawa da ke Abuja a tsakanin shekara ta 2011 zuwa 2015.
To, mun taɓo ɓangaren abin da ya shafi aikin gwamnati kai tsaye, to amma na ji mai girma sanata ya taɓa ɓangaren abin da ya shafi siyasa kai tsaye, a mukamin siyasa kenan, wanda na so da tambayan tana tafe. So amma duk da haka za mu so mu ji gudunmuwar da aka ba da a cikin mukamin da aka riƙe na siyasa wanda ka ba al'ummarka a jihar Katsina da kuma yankunan da ka wakilta a wannan lokaci.
To gaskiya ni ba ni son in zo in ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Abin da ya kamata su ne su mutanen Katsina ya kamata a tambaya. Shin lokacin da na riƙe wannan mukami minai na yi abin taimako ko ban yi ba? Ni sai in ga kamar gori ne ka hito ka ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kuma abu ne an zaɓe ka. Dama zaɓar da aka yi maka don ka kawo ma mutane ci gaba ne. To in ka je ka yi aikinka, sai ka zo kuma kana cewa ai kai ka yi kaza. Ni ga yadda nake gani. So abin da na fi so shine a koma wurin mutane su sani, shin lokacin da na yi shugabanci ko kuma na yi wakilci, shin ya ne wakilcin? Na yi abin da ya kamata, na taimaki al'umma, na yi hidimomi da al'umma, na kawo musu abubuwan ci gaba, na yi duk wannan za su sani. Duk kuma fannonin sun sani, mutanen sun sani. Misali fannin ruwa, fannin noma, fannin kaza, ga sunan dai da yawa wanda na san an yi din. To amma ni ina ganin ba ni ne ya kamata a tambaya ba, su mutanen da na wakiltai na Katsina, wanda suna jin mu, suna ji na, suna jin ka. Shin na riga waɗannan da ne wakilcin nan shi ya ne wakilcin? Ina ga su ne alƙalai Ba ni bane alƙali, ba yadda za in zo in yi abu kuma in ce ni ne alƙali akan abu.
To, alhamdulillah, idan muka dawo ɓangaren takara ta gwamnan Katsina a wannan shekara ta da za ta kama ta 2023.
Haka.
Sanata ya fito takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A ɗabi'a ta mutum, idan yana neman wani abu, ta iya akwai wani abin da yake so ya gani domin ya gyara, ko kuma a'a, daidai ake amma me yana son ya ƙara daidan ta zama daidai.
Haka yake.
To, me ya ja ra'ayin sanata akan son ya zama ya fito cikin ya zama ya fito takarar gwamna ɗin har Allah ya bashi nasara? Idan ya bashi nasara, mene ne ya ja ra'ayin shi akan ya haka?
Yaƙi da zalunci shine kan gaba abin da nake so in. Kowa ya sani a yau ba abin da ake a cikin gwamnati in ba zalunci ba da sata kuɗaɗen mutane. Saboda haka, tunda Allah ya bani sukuni na in zo in hana wannan aikin ashan, na in nemi takara don in zama gwamna domin in hana sata, in hana ha'inci, in hana zalunci da ake wa talaka. To wannan shine dalili na na cewa ya zama wajibi in yi, saboda Allah ne ya buƙaci ni da in yi haka, cewa in ka zo kaga ana zalunci, to ka amfani da dukkan abin da za ka yi amfani da shi wurin yaƙi da wannan zalunci. Ya Allah, da hannuwanka ne ko da ƙafafunka ko da basirarka ko da ajihunka ko da wani tunaninka. To wannan buƙata ta in satisfying wannan abun requirement a matsayina wanda ya karɓi musulunci, wanda ya yarda da Allah, ya kuma ke bin umarnin Allah, to ya kamata in zo in yi. Yau ba sai ka gaya ma talakan ƙasar nan ba cewa abin da ake a gwamnati ha'inci ne, zalunci ne. Da muna primary school, lokacin nake primary school, komi komi shugabannin wannan lokacin sun mana komi. A kawo maka malami mai nagarta, a kawo maka kayan aiki, textbook, sai wani lokaci sai in taya textbook guda huɗu ko biyar a cikin jikata. Exercise book wanda nake rubutu da ya kare, zan je ofishin headmaster a yaga a bani wani. An bani uniform kyauta, an bani sabulun wanka kyauta, an bani sabulun wanki kyauta, kai an ma ciyar da ni, an bani madara mai danƙon nan kyauta, an bani abinci muna primary school kyauta. To amma yanzu fa, saboda ha'incin da ake, mutane na sace kuɗin, maimakon a tsaya a yi abin da ya kamata a yi ma al'umma, ba a yi. Haka asibiti, ni na kai kaina ba so ɗaya ba so ba, ina ɗan shekara 7, 8, 9 har zuwa 10, har ma abin da ya wuce haka, ban da lafiya in kai kaina asibiti, in je in ga likita, a rubuta min magani ko allura, in je a yi mani kyauta. Yau saboda ha'incin da ake a gwamnati ba mu iya yin wannan. Ba wai kuɗin ke babu ba kamar yadda ake ta faɗa, ban ce kuɗin sun isa ba, amma a nuna ya kasance ana kwatantawa da abin da arzikin da ake da shi, wanda gwamnati take da shi, da abin da ake. Amma ba abin da aka sani yanzu sai abin da aka ga dama, sai sharholiya, sai raba kuɗin al'umma, raba kuɗin baitulmalin ƙasa. To wannan abin shi nake kishi, shi nake so in zo in yi faɗa da shi, in hana wannan sata. Ni dai ina son gaya mutanen Katsina, wallahi Allah, idan Allah ya bani wannan dama, ba zan yi sata ba, kuma ba zan yadda a yi sata ba. To wai ma ka saci kuɗin, ka je da su ina? Ba a daidai mutum kabarinsa da kuɗi, ban taɓa ganin wanda aka yi. Ni kuma ban isa in azurta iyalina ba, ko matana ko 'ya'yana, in ce ni na isa in azurta su. Allah kaɗai ke azurta. So in ma ka tara ka ce su gada, kuɗin lalacewa za su yi. To mene ne motivation ɗin? Mene zai sanya kawai kaga kai ba abin da kake so sai ka tara kuɗin al'umma su zo wurinka? So ni wannan abin shine kan gaba na cewa in zo in nema. Idan Allah bai bani ba, shikenan, ni dai wancan umarni da Allah ya bani na cika.
To, alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, a kun ji jawabi daga bakin Sanata Abubakar Sadiq Yar'adua, wanda a ƙarshe tambayar da zan mashi ya bani ansa ta akan cewa wani albishir zai ma al'umma jihar Katsina idan Allah ya ba shi gwamnati. To, ga albishir ɗin nan wurin. To, kafin mu je tambaya ta gaba, na ji akwai kiran waya da ake yi, amma ba mun ce za a kira waya ba, mun dai sanarwa ne cewa idan akwai wanda zai tambaya ɗaya biyu. To, kasantuwar lokaci, Akwai tambayoyi da yawa mun gani a rubutu, amma za mu iya karanta ɗaya ko biyu. Akwai shawara da na gani da wasu mutane daban-daban, kana kuma na ga comment na fatan alheri, ni ban san iyakar shi ba, wanda ake ta cewa ana mai sanata fatan alheri, ana mai fatan alheri da yawa dai. To alhamdulillah, muna godiya kuma da yadda aka bibiyan mu har da ya zama cewa mun samu lokacin da muka faɗi, sai zama ba lokacin muka yi ba, amma dai duk da haka ba ya ƙasa a gwiwa ba, ana ta bibiya. To amma insha Allah ta'ala a ƙarshe za mu faɗi tambaya biyu ko uku wanda kuka iya aiko mana. Mai girma sanata, za a fara zaɓen fidda gwani a cikin wannan sati.
Na'am.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'umma, musamman su delegate waɗanda suke alhakin wannan zaɓen ya rataya a kansu?
To, ni abin da nake so, ko mi za mu yi dai, mu ji tsoron Allah, mu tsoraci Allah, ittaqullah. Kada mu ce wai dabarar mu ita za ta fitar da mu. Wanda ya halicce mu, wanda muke bautawa, ya faɗa mana yadda yake so mu zaɓi shugabanninmu. Ka zaɓi shugaba adali, ka zaɓi mutum mai mutunci, ka zaɓi wanda zai saurare ka, ka zaɓi wanda zai ji tausayinka, ka zaɓi kaza. Ga sunan sharuɗa da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da su. To idan muna ganin dabarar mu ita za ta fitar da mu, to ina so in nuna mutane cewa dabarar mu ba za ta fitar da mu ba. Kamar yanzu na ji labarin wani ɗan takara wanda yake alƙawalin cewa zai zo ya ba duka delegate mashin da dubu ɗari ɗari don a zaɓe shi. To ka sani, wannan abin da ka ansa, in ka je ka zaɓe shi, to da kai da shi da wanda ya kisan kai duk ɗaya kuke. Saboda yanzu ga abin da ya gallabe mu, abin da ya dame mu na rashin tsaro, sai mu zo mu zaɓi wani wanda zai ci gaba da yi mamu irin waɗannan abubuwa don ya baka kuɗi, don ya sato kuɗi ya baka. To yawancin waɗannan kuɗaɗe da ake alƙawalin, kuɗaɗe ne da ya kamata a je a so makaman da za a tsare lahiyarmu, da za a tsare rayukanmu, da za a tsare dukiyarmu. Su ne za a ɗauko a zo a kawo maka kai kai. An baka mashin, kamar waɗanda suke inda ake wannan abu, an baka sabon mashin, to ai sabon albarushi aka baka ka kashe kanka, tunda baka shiga waɗannan ƙauyukan da sabon babur. Kana shiga ko awa ɗaya ba kai, za a zo in baka yi sannu ba a kashe ka, a ɗauke mashin ɗin. Saboda ka me amfanin mashin ɗin? Kuɗaɗen mu a maida mu a baitul mali. Wanda duk ya san ya wawuri kuɗaɗen mutane, ya saci kuɗin mutane, ya maida musu baitul mali. Ban ce wai delegate kada su ansa ba, a'a, ka ansa, amma ka yi abin da ya dace ka yi, ka nemo shugaba na gari kamar yadda Allah ya umarce ka. Idan ka ce za ka yi dabara ka, to shi yasa Allah yake bari mu da dabara mu, shi yasa muke cikin halin da muke ciki.
To, ƙarshe yanzu za mu ɗauki tambaya ɗaya ko biyu ga mai girma sanata, sai ya ansa mana ita. Akwai saƙo da ya shigo daga Aliyu Isiyaku daga kamar unguwar Farin Yaro, ina ga yake cewa idan Allah ya ba wa Sanata Abubakar Sadiq Yar'adua gwamnan Katsina, da me zai fara?
Na farko abin da yake priority shine mu samu zaman lafiya, saboda ba abin da za ka iya yi babu zaman lafiya. Ni kamar da na faɗa, ban yadda ba a bar 'yan ta'addan nan duka kwata-kwata. In sun yawa kila mutum 10,000 ne, amma mu muna da population a jihar Katsina na miliyan 6 zuwa miliyan 7. To ni abin da ne da shi, mu tai mu duka mu yi, in mutuwa za mu yi, mu san mun yi mutuwar shahada, mun je mun yaƙi waɗannan mutanen. Ko dai su bar abin da suke, ko mu duka mu je su kashe mu, mu bar masu doron duniya su yi abin da za su yi da shi. Amma bai yiwuwa ya kasance muna ji muna gani a zo a muzanta mu, a zo muzanta iyalanmu, a muzanta 'ya'yayenmu da matayenmu, ko gabansu a muzanta mu, ko gabanmu a muzanta su. Wannan ba zai yiwu ba. Na biyu, sai magana yi baiwa matasa aiki. Za mu zo in Allah da akwai tsari da muka yi wanda za mu kafa ƙungiyoyi daban-daban ko rundunonin daban-daban wanda za su ba matasa aiki, kuma mu yi maganin a wannan shaye-shaye da yara ke yi. Misali, muna da niyyar mu kafa runduna wadda ta matasa da za su riƙa ba da ba a baban hawa hannu a junction junction don mu ɗauki mu rage mutane, mu rage rashin aikin yi. Misali, za mu kafa wata runduna ita kuma wadda za ta riƙa tsaron communities, wato kowace al'umma, kowane community, kowane wuri inda mutane suke zanne. Misali, kamar sai mu ce ok, a Farin Yaro, a Ƙofar Guga, Hilin Bugu, ina ne, to mu samu wasu mutane za su riƙa kare waɗannan al'umma. Haka za mu koma wajen misali Rafin Daɗi, Tsohuwar Kasuwa, ina ne haka, GRA ma da sauransu, su ma a samu wanda zai kare su, irin wannan rundune don a ɗauki mutane aiki. Ga sunan dai abubuwa da abun nan. Sannan kuma wajibi ne mu koma magana noma, musamman mutanen da manoma da ke karkara. Dole mu yi ƙoƙari mu kawo musu sabbin dabaru na yin noma, mu taimaka musu, a ba su gudunmuwa, a ba su tallafi yadda za su ci gaba da yin wannan noma, kuma ya kasance albarkar gonar da suke yi, ya kasance mun kafa kamfani wanda zai riƙa saya yana sayarwa. Sannan kuma waɗanda suka yi ritaya daga aiki, kaga mutum ɗan shekara 55 ko 60 ya yi ritaya, still yana da wasu shekaru 10 ko 20 wanda zai riƙa zai zama active. To me ko mutum ya je ya zanna yana hira a majalisu, wanda ya zo shi ma ya shiga cikin irin wannan abu, a tallafa mishi da zai samu abin da zai yi, musamman wurin noma, haɓaka noma, aikin noma da sauransu. Abubuwan ga sunan mun shirya daban-daban. Haka kuma za mu ɗauki abin da muke fata shine mu dasa itace miliyan 1 a kowace shekara. Saboda kaga dole sai mun ɗauki waɗanda za su riƙa dasa itacen kuma suna renon itacen har itacen su girma. Duk yadda za mu samu da ya kasance mun ba al'ummar mu, musamman matasa wanda suke zanne ba su da aikin yi, mun ba su tallafi, mun taimaka musu, ya kasance kowa yana da aikin yi, kowa zai iya yin abun da yake so. Wanda ke so ya aure ya yi, wanda yake so ya gina gida ya yi, wanda yake so ya sai abin hawa ya saya, amma akalla akwai kuɗi da za su riƙa shigo mai kan aikin da yake.
To, sai tambaya ta biyu da kuma kamar ita ce ta ƙarshe saboda ba mu da lokaci, daga Sadi Mas'ud Abban Umaira, yake cewa da Allah a tambayan mai sanata, shin jam'iyyar APC tana da tsari na zama sasanci? Idan har an nemi a yi haka, zai iya yi ko ya abin?
Sasanci, ba wanda zai ce bai san sasanci, don sasanci wani ɓangare ne na Musulunci. Ba wanda zai ce bai san sasanci. To amma ya danganta ga yadda aka hito da sasanci. In abu ne wanda za a yi tsakani da Allah kuma bisa kamar ni na ce misali jihadi na fito, to in wani ya zo ban haƙuri ya ce kada in yi, to in ƙi abin da Allah ya ce, ko kuma mi zan yi? Ko tunda ni abin da na ce jihadi na hito in yi, ko to sai wani ya ce mani ya haƙuri da jihadi, kaka yi jihadi. Ni ina ga abin yana da abu, amma dai ita maslaha, ita sasanci, shi sasanci abu ne wanda ake buƙata a Musulunci. To idan lalle akwai wani wanda zai iya yin abin da nake yi, wanda yake so ya yi yaƙi da wancan zalunci da sata da ake a gwamnati, to ni ban da wani matsala, sai in koma in huta, ba sai na yi shi ba.
To, alhamdulillah, kusan ina ga a nan za mu tsaya, amma akwai saƙonni na fatan alkhairi da yawa da kuma tambayoyi. Ba mu da lokaci, za mu iya ɗan ambata sunan mutum uku zuwa biyar. Akwai Sada Umar ƙauyen Sono, akwai Aminu Abdulrahman ya yi fatan alkhairi, akwai Abdulkadir Magaji Eki, akwai Hamid Nura, akwai Muktar Sada Zare, akwai Ahmed T Musa, akwai Salisu Suleiman, akwai Abbas Bala Birci. Ga sunan dai duka suna fatan alkhairi kuma suna neman nasara ga mai girma sanata. Allah ya bashi ya cika mashi burin shi.
Amin.
A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. A wanda bai san sanata ba, ƙudiri da guri da kuma abin da zan ce kamar fata da yake wa jihar Katsina, to yanzu ya ji daga bakin sanata. Sai mai fatan alkhairi, Allah kuma ya sanya a yi wannan tsari na primary election, zaɓen fidda gwani, lafiya a gama lafiya. Sanata, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.